Gabatarwa ba malam wanda muka haɗu domin gudanar da wannan munasaba mai ɗimbin albarka ta maulidin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wannan gari na Dutse, babban birnin jihar Jigawa. To ‘yan uwa, alhamdulillahi, mun samu malamin mu khalifa ya isar da saƙonni masu ratsa zuciya, ya yi iyo matuƙa a cikin tekun manzon Allah. Duk da mun sani teku ce marar iyaka, wa ala tafannuni wasifihi bi husnihi yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Tare da ƙwarewar masu iya yabo, da ƙwarewar masu iya magana, da ƙwarewar masu iya azanci, zamani zai kare cikin lamarin manzan Allah akwai abin da ba a ce ba. Duk yadda kake tsammani za ka kalli shaksiyan Sayyidina Rasulullah, shaksiya ce wacce take shiga cikin wani yanayi da kowa akwai irin mahangarsa da yake amfani da ita don ganin wannan shaksiya ɗin. To lalle Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za mu iya cewa duk ɓangaren da aka shiga za a yi magana a kansa. Matuƙar ƙurewar mai iya jawabi cikin lamarinsa sai ya ce na faɗi iyakar abin da na sani, sauran kuma na bar wa baƙaƙensa. Don babu wani abin da mai faɗi zai faɗi a kansa wanda zai kai a ce ya gama faɗan komi a kansa. Sai da al'imamu Busiri ya shiga ya yi iyo cikin jawabi kan ma'aiki, a yalwara fahma ma'anahu falaisa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghayra munfajidi kashamsi tazharu lil aynayn min bu'din sagiratan wa takillu tarfa min amami wa kayfa yudraku fi dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallaw anhu bil hulmi فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. Iyakar ilimi, iyakar karatu, iyakar abun faɗa, mu ce manzan Allah mutum ne, shi ba aljani ba ne, shi ba mala'ika ba ne, mu ce mar mutum ne, amma kuma a cikin mutane da dukkan halittar Allah gaba ɗaya shine mafi alkhairin halitta gabaki ɗayansu. Zaman maulidi a koda yaushe makaranta ce, manufarta mai da tunanin mutane jiya don su san wace irin gwagwarmaya aka yi, wani irin tsare-tsare aka bi, wasu irin hanyoyi aka bi kafin addinin musuluncin nan ya zo yadda yake ake ganin sa a yanzu. Shaksiyansa sallallahu alaihi wasallam, yanzu nan malam a cikin jawabansa yake faɗan cewa turawa, ɗaya daga cikin turawa da ya ambaci ƙwararrun mutane jarumai da suka kawo wa duniya mafita, sai ya ce matsalolin duniyan nan idan da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai dawo, ba zai gama shan kofi ɗaya ba, ba zai gama shan kofi ɗaya ba na shayi sai ya gama warwarewa matsalar duniya gabaki ɗayanta. Wannan maganar magana ce mai girman gaske, cewa kafin ma'aiki ya gama shan shayi, kafin ya gama shan shayi kofi ɗaya zai warware matsalar duniya gaba ɗaya. Mu kuma ba kafin ma'aikin Allah ɗin ya tafi, Abin da yake ce mana: inni taraktukum alal mahajjatil baida lailuha kanahariha la yazigu anha illa hali. Na bar ku akan farar hanya, farar turba, kyakkyawan tsari na tafi na barku akai. Daransa dan haskensa tamkar wuninsa ne, wato babu wata ƙura, ba duhu akan hanyar da na barku. Babu wanda zai karkace ya bar hanyar da na ɗora ku akai ɗin sai wanda ya hallaka. Izan turawan duniya sun yadda ba zai gama shan kofi ɗaya na shayi ba zai iya warwarewa matsalar al'umma gaba ɗaya. To shin matsalolin nan da manzon Allah yake iya warwarewa na al'umma, wannan ba maganan bature ba ce, ba maganan bature ba ce, magana ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Allah zai yadawa anhum israkum wal aglalil lati kanat alaihim. Waɗanda suka bi manzon Allah, wanda suka same shi a rubuce a cikin Attaura da Injila, wanda yake umartar su da kyakkyawan aiki, yake hana su mummunan aiki, nauyin da zai hana su yin addini, wa yadau anhum israkum wal aglal allati kanat alaihim, kunkumin da yake kan al'umma, matsalolin da suka damu al'umma, sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya raba al'umma da wannan damuwa ɗin gaba ɗaya. Wannan tasa a shekarun risala, shekarun saƙonsa, cikin shekara 23, cikin shekara 23 sai da ya canza tsarin duniya gabaki ɗayansa. Sai da ya canza tsarin duniya gabaki ɗayansa. Cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dukkan halitta ya raya zukatansu da haskensa, quluba jami'il kalki ahya bi nurihi wa alsinahum ahya fa zakka wa allama. Hasken ilimin nan da hasken shiriyar nan wacce ma'aikin Allah ya zo da ita, mu tambayi kanmu mu al'ummarsa, mu menene alaƙar mu da wannan hasken na manzon Allah? Menene alaƙar shiriyar mu da saƙonnin manzon Allah? Menene alaƙar mu da su? Ma'aikin Allah a lokacinsa, idan ana maganar harkar tsaro, shine ƙwararre wanda ake buga misali da shi. Babu wani sarki a duniya da in an kama sunan manzon Allah hantar cikinsa ba za ta kaɗa ba, don ya san cewa lalle wani babban jarumi ne a gabansa da yake da tsarin da ana ta ba mu labarai a cikin yaƙi. A ce sahabbai sun fita su 3,000, ko a ce 3,000 sun tinkari a kafirai 80,000 ko abin da ya fi haka, amma su yi nasara a kansu. Ko a ce sahabbai 313 sun je yaƙin Badar, sun yi nasara akan kafirai mutum 1,000. Shin wannan abu tsari ne ya kai ga samun nasara, yasa aka samu nasara, ko dai a'a ƙarfin mu'ujiza ne? Da yawan mu mu'ujiza muke kallo, amma manzon Allah mai tsari ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsari ne. Shine yake cewa ya bar mu akan farar hanya ɗin nan. Hanyar da ya tsara, da aka zo zamanin Sayyidina Abubakar akan ta aka tafi, sai aka yi nasara. Da aka zo zamanin Sayyidina Umar akan ta aka tafi, sai aka yi nasara. Mu kula, shi manzon Allah idan ya ba wa sahabbansa tsari, in dai ba su saba ba, to nasara ce za ta zo. Duk inda ka ji an ce an samu matsala, in dai ka ji an ce matsala ta zo a cikin addini, a cikin zamantakewa, a cikin rayuwa, manzon Allah ya tsara wani abu ne kuma aka ce ba za a yi ba. Yaƙin Uhud, da aka je yaƙin Uhud, ana cewa sahabbai 70 sun yi shahada. Me yasa aka samu matsala aka kakkashe sahabbai a yaƙin Uhud? Asali yaƙin sai